Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, a gurguje muna tafe da arbitrage update ne a cikin group namu na Gabas Global Arbitrage. Update akan PayPal, yanda ake adding card a PayPal da kuma yanda ake donating. Kamar yanda muka kawo wa 'yan uwa, akwai link da muka sake kawowa da 'yan uwa za su iya tura donation using card ɗinsu na Zenith Bank ko kuma UBA. UBA prepaid ko Visa ko Master, kowanne idan ka ɗora shi ka yi linking da PayPal naka, zaka iya turo mana fund. Insha Allah muna saya at good rate. So zaka iya DM namu a phone number ɗin da yake ƙarƙashin shi wannan bidiyo, insha Allah, ta WhatsApp. Sa'annan kamar yadda muke gani, wannan shine link na donation ɗin da muka bada a halin yanzu. So duk link ɗin da muka bada na donation, shi zaka yi clicking. A misali yanzu idan ka yi clicking wannan link ɗin, zai je directly zai kai ka zuwa PayPal naka ko kuma browser. Gashi nan zaka yi choosing shin zaka shiga ta browser ne ko zaka shiga ta PayPal app. So yanzu ni ina so zan shiga ta browser ne. Misali idan ka ce just now ko kuma always, duk wanda kai choosing as a default, nan zai ke kai ka duk lokacin da ka zo kai clicking link ɗin. So yanzu zai buɗe mu ne akan browser ne kamar yadda muke gani. Gashi nan yana yin loading. So yana yin loading kamar yadda muke gani. Idan ya buɗe a kan ita browser ɗin, so idan ya buɗe maka kamar haka akan ita browser, zaka ga ya nuna maka cewa ka yi login, sannan da menu da kuma bayanai na shi wanda yake ansan wannan donation ɗin. Wannan shine account ɗin da ake tura da wada wannan donation ɗin, kuma ana tura shi ne a euro, in GBP, I mean in GBP. Saboda haka kamar yadda muke gani, kawai directly zaka zo nan wurin donate ɗin nan ne, sai ka yi clicking donate. So da zaran ka yi clicking wannan wurin donate, zai yi load, zai buɗo maka pejin da zaka shigar da amount ɗin da zaka yi donating. A wani lokaci mukan sako link na donation wanda zaka sa in USD, amma a wannan karan za mu ga cewa in GBP ne zaka yi wannan payment ɗin. So kamar yadda muke gani, mun faɗa a cikin write up namu adadin da zaka saka. Muna faɗa idan dala ne, zamu faɗa adadin dalan da zaka shigar, idan GBP ne ma. So yanzu misali idan ka zo nan wurin, kana so zaka yi donating da wani account ne, zaka yi donating da wani account, sannan kuma how many GBP zaka saka a nan wurin. Misali yanzu idan Zenith ne, kamar yadda muka faɗa, zaka sa 21.4. Idan ka taɓa linking ɗin shi a baya, zaka sa 21.4, amma idan sabon linking ne, so zaka sa iya 20.6 ne. Sannan idan UBA ne shi kuma, a halin yanzu GBP ɗin da zaka sa shine 15.85. Zaka sa 15.85, 15.85, kamar yadda muke gani, 15.85 GBP. So idan ya kasance kuma ba yanzu sabon linking ne zaka yi, kamar yadda zan nuna mana yadda ake linking, so za a cira dala 1. Saboda haka sai dai ka sa iya 15 GBP. So kowane lokaci yakan zo da rate ɗin shi na adadin abin da zaka iya sawa. Mukan sanar a cikin update ɗin da muke badawa, insha Allah, ga wanda duk yake cikin group namu. Saboda haka zaka je directly donate with PayPal. Kamar yadda muke gani, gashi nan donate with PayPal. So zai yi directing naka ka yi login cikin account ɗinka na PayPal kenan. Kamar yadda muke gani yanzu gashi ya watso in shigar da email address da password nawa. So yanzu misali ina yin clicking, zan yi login kenan. So kamar yadda muke gani yanzu yana loading, zai kai ni zuwa cikin PayPal nawa. Gashi nan please wait. Wani lokaci zai nuno maka sai ka yi verification idan ka yi linking da phone number naka kenan. Wani lokaci zai iya nuno maka irin captcha haka. So duka dai idan ka yi undergoing waɗannan verification process, zai wuce da kai, zai kai ka cikin PayPal account naka. Yanzu haka gashi yana loading, zai kai ni zuwa cikin PayPal account nawa. So kamar yadda muke gani, gashi yanzu ya buɗe, ga account ɗin da ake donating ɗin kamar yadda na faɗa mana, sannan kuma ga amount ɗin da na sa 15.85. In za ka yi editing ɗin shi, kana yin clicking za ka iya editing akan shi. Sannan a nan gurin kuma gashi nan ya ce donating from, ga Mastercard nan wanda already na riga na yi linking ɗin shi, na sa shi a matsayin preferred card nawa. So kana iya shiga ka canza. In baka taɓa sa card ba kuma, za ka yi adding ne. So kamar yanzu idan na shiga wurin change ɗin nan, misali kamar yadda muke gani, gashi change, zai nuno min sauran card nawa da na yi linking. Kamar yadda muke gani, ga sauran card nawa nan da na yi linking ɗinsu. Waɗannan duk card ne waɗanda na riga da na yi linking ɗinsu. So idan already yanzu misali a ce da wannan card ɗin zan yi payment, zan yi selecting nashi ne kawai. Idan ba da shi bane, new card ne, zaka ce add new card. Idan ka yi clicking wannan add new card ɗin, zaka je ka shigar da bayanan card ɗin kamar yadda muke gani. Bara in clicking add new card. Idan ka shiga, gashi nan yana loading, zai nuno maka ka shigar da bayanan wannan debit card ɗin. In ka shigar da bayanan debit card ɗin, zaka ce link card.
So kamar yadda muke gani, da zarar ka shigar da bayanan card ɗinka, ka yi linking, in dai da kuɗi a ciki, za ka ga ya nuno maka cewa your card, you link your Mastercard debit, kamar yadda muke gani. So abin da za a cira kuɗin $1 ne, za a ɗauka $1 kuɗin linking. So amma wannan $1 ɗin da aka cira aka yi maka linking, za a dawo maka da shi, sai dai yana ɗaukar lokaci kafin ya dawo. So saboda haka at first time da kai linking, za ka ga cewa profit ɗinka bai da yawa, saboda wannan $1 ɗin da aka cira zai rage maka profit. To amma next time idan wani wata ɗin ya zo za ka yi, kaga wannan zai fito a cikin profit naka. Kuma shi ma wannan $1 ɗin da aka cira, PayPal suna dawo da shi, sai dai yana ɗaukar lokaci kafin ya dawo. So da zaran ka yi linking, kawai sai ka ce done. So kana cewa done, za ka gan shi ya fito cikin jerin card ɗinka da kai linking. In ma shi kaɗai ne, za ka gan shi iya shi kaɗai card ɗin da kai linking. Kuma duk PayPal account kana iya adding mishi card guda biyar zuwa shida, duk PayPal account. Kuma kamar yadda muka sani, PayPal account verification ɗin shi kawai ana sa national ID card ne da NEPA bill is okay, za su yi verifying. Kuma ko da ba a yi verifying ɗin account ɗinka ba, kana iya ka yi donating, sai dai idan sun yi restricting naka ne. So shine dole sai ka jira ka yi verifying kafin ka ci gaba da donation. So kamar yadda muke ni yanzu yana loading, zai buɗe mana ya maida mu wurin da za mu yi selecting wannan card. Yanzu mun shiga mun yi adding new card ne, na nuna mana ya ake adding new card. So yanzu zai koma mu yi selecting card ɗin da muke so mu yi payment da shi. So kamar yadda muke gani yanzu, gashi wannan card ɗin da muka yi adding, gashi yanzu shine ya fito mana a wurin kan payment namu, saboda mun je mun yi adding nashi, gashi nan. So amma ba zai yiwu shi mu saka mishi 15.85 ba, dole sai dai mu sa 15. Ba don kawai ba, sai dai idan muka duba adadin abin da za a cira $19.99, kuma kun ga $20 ne limit ɗin. Saboda haka ba zai yiwu mu saka, sai dai mu sa 15. In muka sa 15, nan wurin zai dawo 18 point wani abin. Saboda haka sai ya kasance iya wannan limit ɗin namu na $20. So ba ma da wannan card ɗin zan yi payment ba, kawai dai na nuna mana yadda ake adding new card ne in za ka yi adding new card. So yanzu zan canza, zan sa card ɗin da zan gudanar da shi wannan payment ɗin da shi. Kamar yadda muke gani, gashi zan shiga wurin change card. Idan na shiga wurin change, zan yi selecting wani card ne nake so in yi payment da shi. Gashi nan, how do you want pay? Gashi nan zan yi selecting wani card nake so in yi payment da shi. Gashi nan iya guda biyu yanzu kan zan iya tafiya wannan show more. Saboda haka gashi show more ya nuna mun sauran card ɗin da suke kai. Zan yi selecting wannan card ɗin ne kamar yadda muke gani. Saboda haka na yi selecting wannan card ɗin da shi ne zan yi making wannan payment ɗin. So kamar yadda muke gani yanzu na yi selecting card ɗin, sai ka yi canceling tunda ka riga da ka yi selecting, sai ka yi canceling wannan wurin. Gashi nan yanzu in muka duba za mu ga za ka yi clicking next ne bayan ka yi selecting card ɗin da kake so. Kamar yadda muke gani, gashi nan na yi click, na yi selecting wannan card ɗin wanda da shi ne zan yi making payment. So gashi nan na yi next, yanzu ya riga ya hau. Kawai sai ka yi clicking donate. Kamar yadda muke gani, gashi wurin donate daga ƙasa, sai ka yi clicking wannan wurin donate. So gashi nan yana loading, za ka jira shi ya yi processing. Dama shi PayPal payment abu ne wanda baya buƙatar wani OTP. Za ka gudanar da transaction naka kamar yadda muke gani, thanks for supporting Coins Blue, gashi nan 15.85, gashi nan ya riga da ya je. Sai ka yi making screenshot. Idan ka yi making screenshot kamar yadda muke gani, za ka yi making screenshot kamar haka. Wannan screenshot ɗin shine muke so ka turo mana a matsayin proof na transaction naka. Sannan idan ka ɗauka screenshot, sannan za ka je ka yi copying ɗin transaction ID, shi ma ka turo mana. So da zaran ka dawo cikin account ɗinka, kamar yadda muke gani a activities kenan na account ɗinka, za ka ga duka transaction history ɗinka da kai. Wannan transaction ne da muka yi 29 November, idan muka duba har guda biyu, wanda shi in dollars ne. Wannan kuma idan muka duba in GBP muka yi shi. Saboda haka gashi nan 15.85 GBP shine transaction ɗin da muka yi. Idan ba activities ya kawo ka ba, idan kai clicking menu ɗinka, za ka ga akwai home, akwai wallet, akwai activities da sauransu kamar yadda muke gani gashi nan. So saboda haka zaka je wurin wannan activities ɗin ne. Idan ka je wurin activities, kamar yadda yanzu haka muna cikin wurin activities ɗin, idan ka je wurin activities, za ka ga waɗannan activities ɗin, sai ka yi clicking akan shi wannan transaction ɗin da kai. Kamar yanzu shine wannan transaction ɗin da muka yi, za ka yi clicking kan shi. Idan ka yi clicking akan shi ne, za ka ga transaction ID na wannan transaction ɗin da kai. Saboda haka wannan transaction ID ɗin shi za ka yi copy da screenshot ɗin da ka ɗauka, sai ka turo mana. Insha Allah sai a yi maka making payment naka. Za mu duba mu yi confirming wannan transaction ɗin da ka turo. Kamar yadda muke gani, za ka ga bayanai kamar haka. Wannan shine transaction ID ɗin. Kamar yadda muke gani, ga transaction ID na. Saboda haka za ka yi copying shi wannan transaction ID ɗin kamar haka. Za ka Kwafi nashi ka haɗa ka turo mana da shi wannan screenshot da kai na transaction ɗinka, insha Allah sai a yi maka making payment. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.